Tsautsayi ko ganganci, yawaitar asarar rayuka sakamakon faɗuwar tankan mai ya zama babban abin tashin hankali a Najeriya, domin kuwa a ƙasa da watanni 5 kusan mutane 400 ne suka rasa rayukansu. Mafi muni shine na ranar 15 ga watan Oktoban 2024, inda tankan man fetur ta faɗi a garin Majiya da ke jihar Jigawa. Bayan cincirindon mutane domin ɗiban man, wuta mai ƙarfin gaske ta tashi a inda ta yi sanadiyyar mutuwar mutane 209, yayin da wasu 124 suka samu raunuka. Haka zalika, a ranar 18 ga watan Janairun 2025, wata tanka ɗauke da kimanin litan mai 60,000 ta faɗi a jihar Neja. A nan ma sama da mutane 100 ne suka mutu, wasu kuma suka jikkata daga cikin waɗanda suka je kwasar man bayan wuta ta tashi a wurin. A cewar shugaban hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Neja, a lokacin da tankan man ta faɗi, an yi ƙoƙarin ɗebe man daga cikinta zuwa wata motar. Sai dai mazauna garin sun fito domin ɗiban man da ke zuba, kuma daga nan ne wutar ta tashi. Haka ma a ranar Asabar ɗin da ta gabata, fashewar wata tankan mai ya yi ajalin mutane 18 a jihar Enugu. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa ta ce tankan man ta samu matsalar birki da ya sanya ta ƙwacewa matuƙinta tare da faɗawa cikin gwamman motoci a kan wani babban titi, wanda ya sanya nan take mutum 18 ɗin suka ƙone ƙurmus da ba ma iya gane su. Duk da haɗarin da ke tattare da ɗiban man fetur ɗin da ke zuba a tankokin da suka yi haɗari, al'umma na ci gaba da jefa kansu a cikin haɗarin. Domin kuwa ko a ranar Larabar da ta gabata sai da jami'an tsaro suka daƙile yunƙurin matasa na ɗiban man fetur ɗin da ke tsiyaya daga wata tankan mai da ta yi hatsari a jihar Taraba. Faɗuwar tankar ke da wuya, masu shaguna a wurin suka rufe suna tserewa saboda tsoron tashin wuta, amma matasan suka nemi su ɗebi man da ke cikinta. Wasu dai na alaƙanta cusa kai cikin haɗarin da mutane ke yi da matsi da talauci, ko da yake wasu na ganin talauci ba uzuri ba ne wajen aikata hakan. Hatsarin tankan mai ya ci gaba da zama ruwan dare. A wani yanayi mahukunta na alaƙanta shi da rashin kyawun hanyoyi da kuma tuƙin ganganci. Amma duk da haka hukumomi na shawartar al'umma da su riƙa gaggawar guduwa da zarar hakan ta faru domin tsira da rayukansu.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.